Wallahi inda ni ne Tinubu sai na sa an kama min Ganduje. Domin yaya za ka zo abin da aka zo aka gina kai baka da baka iya ginawa, sai dai kai a gina ka rusa. To wa'annan irin abubuwa su ne abubuwan da ba za mu yarda da su ba. Ka ce a haƙura, ai mutum da hakkinsa baya haƙura. Mutanen da suke ɗiban kuɗin ma'aikata, mutanen da suke yanka burtali, mutanen da suke yanka makabarta, mutanen da suke yanke hanya, mutanen da suke yanke kasuwa, yaya wa'annan mutanen da suke cuta al'umma, suke zalunta al'umma, al'umma sun fito sun yi addu'a sun ce Allah ya kautar da su, Allah ya kautar da su. Akwai wani mutum da ya isa ya kawo su? Ai Allah shine mai yi, Allah shine mai bayarwa, Allah shine zamani. Allah ya kawo zamani, Allah ya kawo yanayi, Allah ya kawo sauyi, Allah ya kawo canji, Allah ya ba mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Alhajiji na Goda, SSA Information.
Mai ke tafa da kai wannan fili a yau?
Wato wani lokacin nakan yi mamaki idan na ji maƙiya al'ummar jihar Kano, maƙiya dimokuraɗiyya, masoya kayan mutane, wanda su da kansu sun yarda cewa ba su ci zaɓe ba, ba za su ci zaɓe ba, ba za su hau kan kayan al'umma talakawa su zo su yi abin da suka ga dama ba. Wannan abin farin ciki ne, abin jin daɗi. Musamman Ganduje da aka ɗauki shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa aka bashi. Tun da Ganduje ya karɓi shugabancin nan, jam'iyyar sai suma take yi, sai farfaɗiya take yi. Amma ba mai mamaki ba, mutumin da aka zo aka buga zaɓe a 2015, APC ba ta da ɗan majalisa ƙwaya ɗaya, amma cikin ikon Allah, cikin yardarsa, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga kan ɗan majalisar jiha ƙwaya ɗaya sai da ya cinyo mana 'yan majalisu guda 24 a jam'iyyar APC, sai da ya cinye mana sanatoci guda uku, sai da ya cinye mana 'yan majalisun jiha guda 40, sai da ya cinye mana gwamna da mataimakinsa, sai da ya cinye mana shugaban ƙasa a jihar Kano, zaɓe da ba a taɓa yin irinsa ba. Amma tun da Ganduje ya shiga jam'iyyar nan, sumar da ita yake, halaka ta yake yi. 2019 kwatan masa aka yi, 2023 haka Ganduje ya zo ya tsaye wa uwar daka, ya tsaye da ɗansa, amma bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci local government ɗinsa ba. Haka Nasiru Aliko Koki.
Amma ka ce Ganduje ya sumar da jam'iyya, duba da ana gani gwamnoni daga wasu jihohin sai shiga suke, kuma an ce kuna neman a sulhu.
To ai wannan 'yan kwangila ne. Sulhu ai ba da Ganduje za a yi ba ko za a yi sulhu. Mu za mu iya sanin me ake yi. Ganduje sai dai a ce an bashi umarni, je ka ana yin abu kaza, ko je ka kai abu kaza. Amma mu da muka iya cin zaɓe, mu da muke cin zaɓe, mu da muke ɗauko sabuwar jam'iyya, a yi mana gori a ce in mun isa mu je mu ciyo zaɓen, mun je mun ciyo zaɓuɓɓukan mu. Yanzu idan ka ɗauki irin su Musa, me ya amfanin Musa a siyasa banda surutu inda ka san ya ƙone aka? Yanzu ya zo ina ba da labari ina cewa MD na Kano State Investment ko an sai man mota, ko za a sai man mota, ko an bashi mota. Mutumin da tun asali tun tale-tale ka je gidansa ka gani, ko Ganduje bai da irin wannan gida wanda ya gina da halaliyarsa, wanda ba a taɓa kama shi ina soka kayan mutane a aljihu ba. Amma ka zo ka rinka yin bayani wanda kai da kanka ka san abin da kake faɗe ba gaskiya ba ne. Nan fa ka ɗauki kayan mutane, ka ɗauki motar mutane, ka zo kana ihu kana cewa akwai kuɗi, akwai takardun ka muhimmai a ciki. Ina wannan zancen ya kwana? Amma mutane masu kima, masu daraja, masu mutunci irin su Honorable Awwal Muntari Bichi, wanda suka yi ƙasa aiki, suka yi wa jiha aiki, suka yi local government aiki, ba su saci burtalin kowa ba, ba su saci kududdufan mutane ba, ba su ɗebi kayan al'umma ba. Amma ka zo ka rinka yin magana saboda kai ka rena hankalin talaka, baka kishin talaka, baka son talaka, kai magana da daddare da safe ka karyata ta. Wannan abubuwa da kuke abin takaici ne, abin bakin ciki.
Ba ka gani suke da bakin magana saboda sun samu nasara a kotu a mataki na biyu, yanzu ta ƙarshe suke jira?
To wani bakin magana mutumin da yake so a ɗauki kayan sata a bashi, mutumin duk da yake so a yi zalunci a ɗauki kayan mutane a ɗauka a bashi. Duk lokacin da mutum da muka fito zaɓe muka ce mun fito tsakaninmu da Allah za mu yi zaɓe, suka ce su kwata za a yi, ko ƙuri'a ɗaya su aka sa su za a sanar. Mu kuma muka ce mun tsaya a gurin mai kowa mai komai, shi zai bamu. Su kuma suka ce ranar zaɓen ma kada Allah ya kiyaye. Aka zo aka yi zaɓe, mu muka ce Allah ya kiyaye mu, muka ci zaɓen mu. Muka tun da kansil ana da ɗan majalisa na tarayya guda 24, kusan 20 muka shafe. Ana da ɗan majalisar jiha wajen 40, wajen 30 da wani abu muka shafe. Ana da 'yan sanatoci guda uku, muka shafe guda biyu da rabi. Kana ji, ana da gwamna da mataimaki muka cinye. Wa'anda suka iya ba su ciwo Tinubu ma zaɓe ba, Ƙuri'a 500 suka ciyo, amma suka zo suka yi cuwa-cuwa suka ce sun samu ƙuri'a 800. A ina take? A ina suka same ta? A ina suka bugo ta? Wannan abubuwa da wa'annan mutane suke zalunci ne, cuwa-cuwa ce, sata ce. Kuma da ikon Allah da yadda Allah, mu da muka dogara da Allah shi yake bayarwa, in ya bamu mu gode, ya hana mu mu gode. Balantana mun tabbatar da cewa Allah baya rufe maka hanci ya rufe maka baki. Mun tabbatar da cewa Allah ne ya bawa Abba, Allah shi zai riƙe wa Abba, kuma da yadda Allah da ikonsa kujeran nan iko ne na Allah, kuma Allah zai tabbatar. Domin shi kansa Gawuna na ji shi da kunne na ina faɗe, zaɓe idan duniya za ta taru, idan Allah ya baka ikonsa to ba wani mahaluki duk duniya da ya isa ya ƙwace. Idan Allah ya hana ka, duk duniya in za ta taru don ta kwato ta baka, ba wanda ya isa ya kwato. Da Gawuna ya yadda ya yi wannan tauhidin, ya tabbatar da cewa wannan kalmomi da yake faɗe gaskiya ne, to da sai ya ja baki i shiru, i tafi i je i shiga masallaci i ta istighfari.
Wai waɗannan nasarori da kace kun samu, kuna da sanatoci, kuna da 'yan majalisu, me yasa to ba za ku haƙura da gwamnatin Kano ba, shi ma Gawunan ya zo ya ɗana aji mai yaji?
A'a, a 2019 Ganduje bai ci zaɓe ba, Gawuna kuma bai taɓa cin zaɓe ba, bai iya cin zaɓe ba. Mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba irin gorin da ba a yi masa ba. Ya shiga jam'iyyar da ma ba a santa ba, ba a taɓa jin labarin ta ba. Ya zo ya share zaɓe irin wannan. Amma kana gani Ganduje bai iya cin zaɓen ba, ɗansa fa ya tsayar dan ya ci ɗan majalisa, amma ya kasa ciwo ɗansa. Wallahi inda ni ne Tinubu sai na sa an kama min Ganduje. Domin yaya za ka zo abin da aka zo aka gina kai baka da baka iya ginawa, sai dai kai a gina ka rusa. To wa'annan irin abubuwa su ne abubuwan da ba za mu yarda da su ba. Ka ce a haƙura, ai mutum da hakkinsa baya haƙura. Ga wanda yake so ya sata, yake so ya cuwa-cuwa, yake so ya ɗebi kayan haramiya, ya ɗiba abin da ba nasa ba, ka ce a haƙura a ban masa. Ai ko Allah ka san idan wa'annan mutanen suke neman kayan sata da za su ɗiba, kuma sannan ka rinka cewa a haƙura a bar su, wallahi ko Allah ba zai ƙyale su ba. Balantana mu al'ummar jihar Kano, dukkanin zaɓen da ake yi a jihar Kano ba ko a Najeriya ba a taɓa ingantacce, nagartacce, na kishi, na san talakawa, na kishin al'umma irin zaɓen da aka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Din Najeriya ba a yi zaɓen da ƙasashen duniya suke alfahari da shi irin zaɓen mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan ƙuri'ar ta da ake cewa ake nema a yi cuwa-cuwa a kanta 160,000 da wani abu, wadda ake cewa a wata jiha fa da ita aka ci zaɓen, amma mu mun zo mun yi zaɓen mu, mun tsaya, mun ba sanyi ba zafi ba ruwa, dattijai, iyayenmu mata, matasa da masu buƙata ta musamman sun fito sun yi zaɓe.
Ba ka gani da an ba da waɗannan ƙuri'un waɗanda aka ce an samu akasi a kansu su aka sauƙi?
Wanne ne aka si? Su kansu wanda suka je suka yi musu shaida cewa suka yi ƙuri'a 1,800 da wani abu ce wadda babu stamfi. A ina su wa'anda suka nemo wa'annan 160,000 da wani abu suka nemo ta? Wannan ƙuri'a ta mutum 160,000 idan ka kuskura ka taɓa ta, kai ka san Allah ba zai ƙyale ka ba. Za ka ci mutuncin wa'anda suka yi wannan zaɓen ne? Shi yasa kullum muke faɗe, me Musa bai faɗa ba, ya ce sai an kwata an bashi, amma da yake Allah shi ne yake bayarwa, Allah ya nuna masa iyakacinsa, aka tabbatar da yaro wanda ya ci zaɓe ya riƙe zaɓensa, Allah ya riƙe masa. To haka Allah, haka al'ada Allah take. Inni haramtu zulma ala nafsi fa da'altuhum bainakum muharraman wala tuzalimun. Allah baya zalunci, kuma dukkanin addu'ar da aka yi wanda aka zalunta idan yayi addu'a ya roki Allah, na tabbatar da cewa Allah ba zai juye wannan abun ba, zai tabbatar da cewa wa'anda suka yi zaɓe an zaɓa, kuma Allah zai tabbatar musu da kayan su.
Ko me yasa kuke fargabar Gawuna ya zo duba da ci kishin jihar Kano kuke yi, kuma sun yi tare da tsohon gwamnan Kano Ganduje, kun gani kuma an ciyar da jihar Kano gaba?
A'a, to menene na fargaba? Ya abin da ba naka ba za ka je ka ɗauka. Abin da kai ka san zalunci ne, zulman, idan aka ɗauka aka baka, kai ka san Allah ba zai baka ba.
Amma a haka kotu na bi fa suka tabbatar da shi, ta ukun ma sun ce.
Wacce ce? Ai kotu ɗaya ce, ita ma kotu ɗayan da ta faɗa wani abu ta faɗa wanda ita ma ba magana zaɓe ta ba. Ita kuma kotu ta biyu kaga abin da ya fito, duniya ta gani. Duk duniya ba a taɓa yin shari'a ta mai girma irin ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abin da suka faɗa a bakin su daban, abin da ya fito a rubuce cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓe, a ɗauki naira miliyan 1 ma a bashi. Malam, wa'annan abubuwa ƙasa ta lalace. Idan a za ka ɗauki hakkin da ba na mutum ba ka bashi, to ina tabbatar da cewa wallahi kwanciyar kabari ma ba zai iya ba, a tsaye zai zauna har tashin alkiyama. Domin muna gaya wa'annan mutane su yadda da cewa za a yi zaɓe, za ka faɗi, in ka faɗi ka karɓi ƙaddara. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a 2003 Allah ya sa ya faɗi zaɓe, ya haƙura, ya dawo 2011.
To alhamdulillahi, Ganduje ya faɗi a 2019, ya ƙi karɓar kaddara, duk da Kadimul Islama da ake ce masa ya ƙi karɓa. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf aka zalunce shi, ya ce ya bar wa Allah, Allah ya kai mu 2023. 2023 shekara ce ta musamman, shekara ce ta talakawa, shekara ce ta kishin jama'a, shekara ce ta san al'umma, shekara ce wadda za a tabbatar da canji a cikin canji. Al'umma Kano suka fito duk da abu da barazana da iskanci da mutanen nan suke yi, sai da Allah ya tabbatar da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba zai ci zaɓe ba, ya ci. Ba za a bashi certificate ba, aka bashi. Ba za a rantsar da shi ba, aka rantsar da shi. Ba zai kwan 40 ba, ya kwan 40. Da yadda Allah da ikon Allah, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai shekara 4, zai ƙara 4 da ikon Allah, domin mulkin nan ba a hannun kowa yake ba, ba kuma na kowa bane, na Allah ne. Shi ya bawa Abba, shi zai riƙe wa Abba. Da yadda Allah da ikonsa za a yi mulki cikin nasara. Mutanen da suka kasa biyan kuɗin 'yan fansho, mutanen da suka kasa biyan ma'aikata, mutanen da suke ɗiban kuɗin ma'aikata, mutanen da suke yanka burtali, mutanen da suke yanka makabarta, mutanen da suke yanke hanya, mutanen da suke yanke kasuwa, yaya wa'annan mutanen da suke cuta al'umma, suke zalunta al'umma, al'umma sun fito sun yi addu'a sun ce Allah ya kautar da su, Allah ya kautar da su. Akwai wani mutum da ya isa ya kawo su? Ai Allah shine mai yi, Allah shine mai bayarwa, Allah shine zamani. Allah ya kawo zamani, Allah ya kawo yanayi, Allah ya kawo sauyi, Allah ya kawo canji. Allah ya ba mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna gode wa shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, muna gode wa al'ummar jihar Kano musamman da suka fito kwata suka yi zaɓe, suka zaɓi alheri, suka zaɓi son ransu, suka zaɓi kishi, suka zaɓi son talakawa, suka tabbatar da cewa sun tsaya an tabbatar da abin da suka zaɓa. To menene matsala? Menene kuma labari? Meye sabo? Mutumin da suka ci in ƙuri'a ɗaya suka sa su za a sanar. Allah yi ikonsa. To wannan Allah da yi ikonsa baya nan ne? Ai yana nan. Saboda haka mun ci gaba da roƙonsa, kuma za mu tsaya a ƙofarsa. Shi yake bayarwa kuma shi zai bamu, shi zai riƙe mana da ikon Allah da yaddarsa ya bamu, kuma zai riƙe mana. Zai tabbatar da cewa wa'annan mutanen da suke cewa ranar zaɓe kada Allah ya kiyaye, idan an fito ko da tsiya ko da tsiya tsiya su ɗura a shari'a su yi abin da suka ga dama. To wa'annan mutanen wai wa iyazu billahi, yaya abin da ba naka ba za ka rinka ƙoƙarin kana yunƙurin dole sai ka karɓa, dole sai ka riƙe. To muna gaya musu su tuba su koma ga Allah. A buga idan Allah ya kai mu 2027 sai a fito. Idan aka zo aka yi zaɓe, in sun ci sai su karɓa, idan kuma wasu ci ba sai su ƙara yin haƙuri. Haka ake yi, dimokuraɗiyya haka take. Amma abin da zai cuci dimokuraɗiyyar ƙasar nan, ka ɗauki hakkin da ba na mutum ba ka bashi, to ina tabbatarwa da cewa ai ya faru a zamanin mai girma Shehu Shagari, jihar da bata ci zaɓe ba ta zo ta ce sai ta ci, sai an bata, aka bata, suka yi karfa karfa suka kwata, ba a ci Talata da Laraba ba. Saboda iskancin da 'yan siyasa suke yi. To idan 'yan siyasa yanzu ma sun ce za su yi wannan iskancin, to ina tabbatar musu da cewa wallahi zaɓe sai dai kuma a zama la haula wala quwwati, sai dai al'umma su daina zaɓe. In shugaba ya ci, duk wanda ya ga dama ya naɗa kantoma ya tura duk jihar da yake so. Amma in ba haka ba, ni ina gaya wa talaka, in dai mutanen nan suka yi iskancin da suke so su yi, to mu sai mu haƙura, mu talakawa mu daina zaɓe, mu ban musu. Saboda shi Allah baya zalunci, ba kuma ya yarda a yi zaluncin. Muna gaya musu su bar dimokuraɗiyyar nan jaririya ta ɗore.